Tayi. Ci gaba. Tayi, mu ci gaba da karatunmu. Za mu tashi sabon babi inda malam mai risala yake cewa babun fi auqatis sala wa asma'iha. Babun fi auqatis salati wa asma'iha. Babin nan sai koyar da mu lokutan sallah ne da sunayen sallah, sunayenta. Ai mun yi irin wannan a cikin Bukhari. Shin za a iya kiran sallan asuba kaza, za a iya kiranta kaza? Sunan sallah ma wani abu ne mai muhimmanci a wurin malamai, cewa a sami dalilin ma daga manzon Allah sallallahu alaihi. Ana iya kiran sallah salatul isha, ana iya cewa salatul atama wannan sallah, ana iya cewa salatul wusta, wanne ne? Dan haka sanin sunan sallah ma yana da muhimmanci, kuma shi ma ana sanin shi ne da yadda salaf suka yi. Babu wani addini a duniya da ya fi addinin salaf. Ina nufin addini sunan shi umuman dama addininmu musulunci ne, shi ne dama addinin da muke magana kai, musulunci. Ba ma wai mu al'umma na Muhammad sassan ba, har al'ummomin da suka zo kafin mu su ma addinin su kenan. Huwa sammakumul muslimina min qabl, wani annabi kaga wannan suna ne sananne. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Wannan ka'ida ce wato da aka ajiye ga annabawa, su ma in suka zo da wannan suke kira. Sai yasa a dunkule kawai aka tuna mana millata abikum Ibrahim huwa sammakum muslimina min qabl. To a cikin musuluncin akwai shi'a, akwai sunna. Wanda Allah ya nufa da alheri sai ya ɗauki sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi, shine ma'anar sunna. A cikin sunnar in ka kalli wannan gidan, kamar yadda Barbahari ya ta mana wani lissafi kwatankwacin haka, a cikin sunnan kuma yanzu akwai aqaid da yawa, mu ma basu a usulan sunnan uku banda wancan, mu ma basu a haka. Akwai murji'a, akwai qadariya, akwai mu'tazila, akwai abin nan wannan murji'a. To duk waɗannan ka sake saba musu sai dai ka ɗauki ahlus sunna. A cikin sunnan kuma akwai waɗanda suke salafiya wanda irin na farko suna nan a kai, akwai kuma wanda suka ɗauki irin na mutanen yankinsu da suka gani, suna muwafaka ne da abin da suka gani a yankin kawai, amma ba wai suna neman yaya na farko suka yi ba su. To sai ka ga akwai salafiya, akwai khalafiya, wannan na farko, wannan na ƙarshe. Khalafiyan sun karkasu da yawa. To amma wasu a cikin salafiyan sai suka zo suka ce salafiya amma da baki, sai suka zaɓi wasu babuka za su dace da salafiya a babin al'asma wa sifat misali, za su dace da salafiya a babin uluhiyya, za su dace da salafiya a babin rububiyya, amma fa ba za su dace da salafiya a babin manhaji ba na tsari da kowane annabi aka sanya mishi nashi manhajin da kuma shari'a. To a nan shari'ar za su ɗauka. A fiƙihu duk za mu dace da su a fiƙihu, cewa yaya hadisi ya tabbata wannan ba za mu ba, amma a sha'anin manhajin nan ba za su ɗauka ba, sai su ɗauki manhajin khalaf, na khalaf suka ɗauka, sun ƙi su ɗauko na salaf a nan babin. To kuma a ƙa'ida ana maka hukunci da babi ɗaya, Da babi ɗaya za ka ja ma kanka hukunci. To kai sai Allah ya taimake ka ka tsaya ka ce har a wannan ma kai na salaf za ka tsaya. Don haka kenan kai ka ce jinka da ganinka da motsinka da komai da riganka da wandonka da fulanka da mayafinka duka salafiya, komai daga nan za ka yi hukunci. To wanda ya samu kanshi a wannan kyauta ce ta Allah, sai ma Allah godiya. Komai irin na musulmin farko shine ma'anan salafiya, komai irin na musulmin farko. Hatta kenan cikin babin auqat na lokutan sallah, kai irin na salaf kake so, ba irin na khalaf ba. Komai za ka ɗauki irin na musulmin farko. Hatta sunayen ma yadda salaf suka kira su, kai ma za ka kira su. Shi ne nan, domin kun ga malam mai risala ai ba salafe ne shi dama, shi yasa ya babbanta da duk sauran malaman ababin aƙida. Su in kana koya wurinsu za ka ji sun zo wuri so da yawa haka suke ce mana, sai su tsallake su ce wannan rikicin mai risala ne, wannan kalmar haka na haddace ta daga bakunansu, wannan rikicin mai risala ne, kawai ku bar nan, ba za a maka sharhi ba sai a tsallake. Ashe mai risala rikici gare shi? Kuma su ce kai ne ka zagi malamai wai? Don misali ga wata magana ta wani malami ka ɗauka da dalilanta, baka ɗauki wanda ba sai a ce ka zagi malami. Ko ta yaya zama zaki ba mu sani ba, dukkan fuqaha'un duniya suna yi. Hatta al-Imam Malik da kanshi zai yi magana, wasu manyan malamai a Malikiya su ajiye su ki ɗauka. Kun gani ko a cikin ƙasa-ƙasa irin su Ishmawi duka za ku ta ganin haka. Amma salatu subhi fa hiya salatul wusta inda ahli al-Madina. Malam mai risala rahimahullah ya ce amma sallan subahi ita ce ake ce mata salatul wusta inda ahli al-Madina, wa hiya salatul fajr, ita ce kuma sallata alfijir, salatul fajr. Fa awwal waqtiha, za a fara mana da wannan kenan ko da sallah na alfijir. Farkon lokacinta shine insida'ul fajri, lokacin da alfijir ya tsago, lokacin da ya keto, shine farkon lokacinta. Dama taƙaddama da ake yi a sallan alfijir shine yaushe ne yake ketowan, kai meye ma shi kuma yaushe yake ketowa. Wannan gaban biyu shine ake ta takaddama. Meye shi na meye shi din ma abu ne mai sauƙi, amma yaushe yake ketowan nan ne aka fi bugawa. Kuma mai babbancin shi da kazib da sadiq, wannan gabar ku riƙe ta da kyau, duk takaddaman da ake yi a wannan ne. Mu mun ce ana sallah ne cikin alkazib, su sun ce a suna sallah cikin as-sadiq. Muka ɗauki littafan malaman fiqh muka ga siffofin as-sadiq, sai ba mu ga wannan da suke sallah ciki ya ɗauka ba, bai ɗauki ko ɗaya ba. Irin su al-mu'tarid, ai ma'anan mu'tarid muntashir. Alhamdulillah, ku yi mana addu'a, muna nan muna jamma a dukkanin aqwal don mu fitar da adilla mu saka ma mutane ga mai so ya fa'idantu. Eh, ni maganan ma wani damuwa canza kalanda ba za su canza ba har duniya ta tashi kuwa, saboda su ma gadanta suka yi. Akwai headquarter ta duniya mai tsare ta, sun yi rantsuwa su tsare ta ko ta halin kaka. Shi yasa Sheikh Sa'id Khathlan bin Turki yake magana, ya ce masu rubutun nan suna hujumi wato akan bayanin da malamai ke yi na gyaran wannan lokacin sallah. Ba su fa fita ba fa, ba su gaya mana sun fita ko so ɗaya ba. Wani farfeso ne shi ma ya rubutu sa'an shi nan can cikin jami'a na Riyadh, yana inkarin abin da ya rubuta, ya ce ko so ɗaya ba su fita ba. Don haka manufansu kare kalanda, Mun gane manufansu kare kalanda ko ta halin kaka. To manufan mutum zai yi tasiri a aikin shi, tunda manufansu kenan. Ku kuma kare sunna, kare shari'a, su kuma kare kalanda. Manufofinku sun yi ɗaya ne? Ba su yi ɗaya ba. Da kare shari'a da kare kalanda abubuwa biyu ne mabambanta juna. Don haka ba a kan rail ɗaya kuke tafiya ba ma, ba a kan dogon jirgi ɗaya kuke tafiya ba. Shi yasa kar ka ma ɓata lokacinka da su, kar ku ɓata lokacinku da su. Kuna da abin yi ko ta ku je ku yi ta yi. Mu dai tunda alhamdulillah ba wanda ya isa ya zo ya ce mana dole tashi sai kai sallah a wannan lokacin, to alhamdulillahi rabbil alamin. Ba wanda ya isa ya ce ba mu isa mu kira sallah ba a lokacin da ya dace, to alhamdulillah. Kai in ma sun isa su ce suka ce kar mu kira, sai mu hannun mu haƙura, babu wani ɗaga hankali, sai mu kira cikin masallaci da sauti kaɗan, amma mu yi addini akan yaƙini. Ga dalili a hannu muna da shi, hankalinmu kwance. Malaman fiƙo suka ce duk wanda ya sallah lokaci bai yi ba bai da sallah, duk wanda ya sallah cikin shakku shi ma bai da sallah. Abubuwa biyun nan fa ka kula da kyau. Ba wani da ya isa cikinsu ya buga ƙirji ya ce cikin tabbaci yake sallah. Ina jin wannan sharhin ta risala za mu karanta da ku insha Allah, ina kyauta zato shi da kanshi ya magana baya halatta ma kai ta kalidancin lokacin sallah da kowa. Dole ka zamo ala yaqinin, kan yaqini ne lokaci yayi. Dole ka zamo kan yaqini kake lokaci yayi. Yace bai halatta, bai inganta kai ta kalidanci da wani a lokacin sallah, sai in kana cikin lalura, wannan lalura daban ai. Kuma Allah ya sanya komai zai iya tabbata, saboda Allah ya sanya rana duk lokutan sallar namu da rana. Ai Bahaushe ma karin maganar shi ya ce ai tafin hannu bai tare ta in ta fito, baya yiwuwa, saboda ita al'amarinta a bayyane ne kawai, al'amarin rana. Ce to inda hadari, inda kaza, to kuma ma sai mu ce in ba hadarin fa, sama tana buɗe, ainihin za mu san gaskiyar lokaci. Kuma ba ni na faɗa ba, malami ba maliki sananne wanda ya shekaru tun kusan shekara 600 bayan hijira, shi ya faɗi wannan magana. Ƙarafi, Imam al-Qarafi haka ya faɗa, yake cewa to ai so da yawa idan sama tana lafiya lau sai mu ga lokacinsu bai dace ba, da ya kira su arbabul mawaqit, mu'azzinin wa arbabul mawaqit, masu kiran sallah da masu kula da lokutan sallah, su ne kaman 'yan kalanda. In sama tana lafiya lau sai mu ga lokacin bai dace bai ce da mun ga lokacin ya dace a lokacin da sama take lafiya lau sai mu dogara da aikinsu. Ya ce amma tun da bai dace ba, ba za mu yi abin nan ba. Duka wannan bayani ne rubuce shekara 600 bayan hijira, ai ba mu muka rubuta ba, da ɗaɗɗe ne wannan ƙadiyar fa, da daɗa ce, da ɗaɗɗiya ce. Shi yasa na fara tunanin ko maganan malamin nan da ƙamshin gaskiya ce, yana ganin Yahudu sun sa hannu a wannan lokacin sallah don a rikita mana lokacin sallah. Amma ni yana mamakin Malikawa da suka ce su Malikawa ne a garin nan. A nan ba kishin malikiyan ne? Kawai wasu 'yan boko za su zo su rikita muku lokacin sallah, ga abu a hannunku ba za ku iya bi ba. Hai, amma raina muku wayo ma. Ba ku da ƙwaƙwalwa kenan, ba ku da hankali, ba ku da ilimi, ba ku da ido da za ku iya ganin lokacin sallah. Don haka kawai an ce muku ba za a gani ba, ko taban sigari ke wuri ba za a ga alfijiri ba a wuri. Wannan ba raina hankali ba ne? Ko agogo mai fitilla ke hannu ba za a ga alfijiri ba. Wannan duk wasa da hankali ne. Kuma sun kawo muku sun ce dole ku tafi a 18 degrees, kuma kun tafi kuna yin sallah a cikin duhu 18 degrees. Ina Alkazim suka kawo mana wani labari can daban, wani zodiacal abin nan light, zodiacal light daga wata duniya.
Wai wasu taurari suke haɗuwa da ƙura haske su.